Shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, ko waɗanda za su saurare mu ta hanyar WhatsApp da Telegram ta wajen saurare. Muna matuƙar godiya da farin ciki da nuna soyayya da addu'a ta alhairi ga duk waɗanda suke kallo da kuma waɗanda suke saurare da duk waɗanda suke nashara wannan lamari. Allah ya haɗa mu cikin ladan. Wannan sura ta Suratul Ahzab ta ne mana bayani kadari da girma da daraja ta Sayyidina Rasulullah, wanda kamar yadda muke faɗa a kullum, shi dai Alƙur'ani daman kirari da yabo da bayyana matsayin manzon Allah yake, dan shine babbar mu'jizar manzon Allah. Wannan aure na Sayyidina Rasulullah yana nuna mana al'amarin manzon Allah sai dai fa imani. Kullum abin da muke maimaitawa musulmi, al'amarin annabi babu tunanin cewar ya kamata kai a tunaninka, a'a, kawai sallamawa ake yi. Nan ne gurin cinye imanin. Yawa ba a kwatanta manzan Allah da hankali, domin iyaka wannan maganar auren manzan Allah da Sayyida Zainab ya ishi ƙarshen wa'azi cewa lamarin annabi sallamawa kawai ake yi. Domin da wasu hadisai ne suka kawo iyaka ƙadiyyar nan ta auren nan na Sayyidina Rasulullahi, to da tuni wasu sun kaɗar da hadisan sun ce raunanannu ne. To amma lamarin na Alƙur'ani ne daga Allah kai tsaye zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa falan ma qada zaidun min hawa taran zawwajanaka likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wadara. Cewa da Zaidu ya gama aurensa da Sayyida Zainab, kawai muka aura ma ita. Kai dai mai kallo da wanda zai saurare, ka ji tun ajiya Zaidu aka aika, manzo Allah Zaidu ya aika mijin natan na da saboda cinye jarabawa, kuma da ya tafi tace sai ta yi istikara. Kafin a gama istikara Allah ya daura auren, manzo Allah ya je zauna a ɗakin ta, shikenan. Kaga yanzu idan a hankali ne ka gamu da waɗanda suke jan matasa da ra'ayin tunani na hankali, inda hadisi ne wallahi za su karyata hadisin nan, sai ai dangantawa annabi da irin wannan, ai an danganta shi da kaza kaza, su faɗi irin waɗannan miyagun maganganu da suke faɗa. Allah ya kare mu. Ba amma Allah ya riga ya hukunta ba ja. Ma kana lim wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Da Sayyidi Abdullahi dan Jahash da Sayyida Zainab yar Jahash da Zaidu dan Harisa da ma duk wani musulmi, duk wani mumini ba shi da wani zabi idan Allah da manzon Allah sun yi al'amura. Saboda haka wannan gadiya ta auren manzon Allah da muke ciki, wanda muke shiga cikin gidan Sayyidina Rasulullah tun daga farkon surar nan, za ga ana shiga cikin lamarin gidan annabi, a shiga lamarin sahabban annabi, a gaya ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama mu ita ce manufar Maulana Shehu Islam, shi yasa muka dan fare masa. To taƙaice dai aure ya riga ya yi. Shehu Islami a cikin wannan tafsiri na safiriya da tafsiri a cikin sifili na 5 a shafi na 64, Shehu radiyallahu ta'ala ya ci gaba da cewa fatazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Zainaba. Kawai annabi ya aure Sayyida Zainab, ta zama ummahatul, ta zama ummul mu'minina, ta zama daga cikin ummahatul mu'minin. Wa hadha jazaoha, ita kanta a lokacin da za a aura mata Zaidun, ai da ta tirje Allah sai ya ce bai dace in annabi ya ce kaza ki tsaya ki waigi wani abu, kuma ta yadda ta bi Allah ta bi manzan Allah. To da ta bin sai ga sakamako. Dama ita halaran manzan Allah yi min umma ce kawai, duk wanda ya girmama manzan Allah, Allah sai ya girmama shi. Haka nan wanda ya ɗau ɗaya leɓatin ya ce zai kawo gani gani a lamarin manzan Allah, to Allah a shirye yake, ya yi fata-fata da na farko da suka ƙi annabi, ballantana na ƙarshe. Allah ya kare mu. To Allah ya saka mata, shine Allah ya saka mata, wato labari ne, sai Allah ya saka mata, ko ba haka ba? Allah ya saka mata tunda ta yadda da zaɓin Allah, ta yadda da zaɓin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka aura mata bararren bawa. Shehul Islami wasu Adatul Anami ya ce Zaidu ɗan Harisa Allah ya girmama shi, domin babu wani sahabi dukkanin girman darajar sahabbai da matsayinsu, musamman ka ɗauki Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunansa cikin Alƙur'ani gaba ɗaya ma sahabbai babu. Mun faɗa muna sake faɗa, aljaza'u min jinsil amal. Allah ya girmama Sayyidina Zaidu saboda an bar sunansa ana karanta shi ila yawmil qiyamati. To Allah ya girmama Sayyidina Zaidu, Allah ya ƙara yadda gare shi. Zaidu dan Harisa, Allah ya girmama shi, ya bar sunansa a cikin Alƙur'ani har abada. Shine abin da Shehul Islam yake gaya mana. Ba za ka taɓa samun sunan wani sahabi ba a cikin Alƙur'ani an nasa tahi sai sunan Sayyidina Zaid dan Harisa, saboda a masa ta'anisi, a bashi haƙuri, a girmama shi, saboda ya riga ya ci jarabawa. Lamma faraka Zainaba, lokacin da ya rabu da Sayyida Zainab, manzan Allah ya aure ta, sai farin ciki mafi tsananin farin ciki, bai damu ba, farin cikinsa sai ya nunnunku, sai farin cikinsa ya nunnunku, wanda a ka'idar ɗan adam duk lokacin da mutum ya saki mace, shi sa da aka sa dokar sakin mace saki ɗaya ko saki biyu, sai Allah ya kawo a magana in mutum ya yi saki biyu, ya ce a talaku marratani. In aka yi saki biyu fa to mutum ya shiga taitayinsa. Saki ɗaya biyu to mai saki ya shiga taitayinsa wallahi. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ya zama yayi imsaki da ma'ruf, mutum ya riƙe da kyau in ya riga yayi saki biyu. In ba haka ba, in ya saki uku, sai Allah zai ce ma fala ta ila min ba'du hatta tanki'a zaujan ghaira. In mutum ya saki uku, an hana shi ya saki dai, amma an halatta, amma ba a so yayi ɗaya yayi biyu, aka sake masa wonon na ƙarshe, kai ya na uku, in ya na uku ba sai ta je ta auri wani. Saboda ɗan adam ya auri mace yana son ta, tana son su kwanta, kuma kawai su rabu a ce wani ya aure ta, ɗan adam bai cika son a yi masa haka ba. Ɗan adam bai cika son a yi masa haka ba, a ce ɗan adam ya saki mace wani ya zo ya aure ta, ɗan adam galibi bai cika son haka ba. To Allah sai ya jarraba Zaidu ta haka, kuma ya karɓa hakan, kuma ya yarda da hakan, sai aka yarda da shi a hakan, aka tabbatar da sunansa a haka. Saboda me? Saboda ya ci jarabawa. Sai ya yi farin ciki fiye da farin ciki, ya yi murna fiye da wata murna. Allah ya ba shi haƙuri ko ya kwantar da hankalinsa, tunda ya karɓi haka, sai Allah ya girmama shi da Alƙur'ani. Shi ne yake cewa wato ya yi haƙuri da ainihin rashin sai da Zainab, Allah ya ƙara yarda gare ta, ya yarda da abin da aka yi masa kuma ya gamsu. Sai ga sunansa nan ya tabbata, wahayi ana karantawa. Wannan shine ita ce babbar daraja, mafi girman daraja da matsayi, fiye da a ce Zaidu mijin Zainab, a dinga cewa Zaidu mijin Zainab, Zaidu mijin Zainab, a ce wallan ma kaza Zaidun, a ambace shi a cikin Qur'ani ya fi sau miliyan da ce ba a sa shi a cikin Alƙur'ani ba, amma dai a wancan zamanin an san shi, shi mijin Zainabu ne. Abinda Shehul Islam yake nufi a nan, duk wanda zai karanci Alƙur'ani, in dai ya san Alƙur'anin, ya san sunan Zaidu, sai dai karatun Ƙur'anin ka bai ƙwari ba. An gane yayi. Amma babu sunan Sayyidina Abubakar, ba na Sayyidina Umaru, ba dai sun rabu da Zainab ba. To waɗanda suka zauna da matayensu ɗin a zamanin manzo Allah, yanzu wani musulmi ne ma za ka tambaye shi ka ce da Allah gaya mun sunan matar Abdurrahman dan Auf, ai ba za ka sani ba. Ba sunan sa cikin Alƙur'ani kuma babu maganar kadiyar aurensa, amma saboda girman Zaidu da sun ya jaraba sa, ga sunansa nan, ga kadiyar nan ana karantawa. Ina fata an fahimci abin da Shehu Ibrahim yake nufi. To shine abin da yake so ya hankalin ya nuna mana. Allah ya kare yadda gare shi.
Amin.
Wal madaru ala qadarillahi tabaraka wa ta'ala. Abubuwan da suke gudana fa a cikin hukuncin Allah ne. Duk abin da Allah ya hukunta shine yake gudana. La yakunu illa ma qaddara Allah, ba abin da yake gudana sai abin da Allah ya hukunta. An tambayi Junaidu, shugaban ɗa'ifa ta sufaye, aka ce wai yanzu arifi a Allah, masanin Allah ko zai yi zina? Zai yi zina? Sai ya ce a'a, masanin Allah ba zai zina ba. Shine awa ya zinil arifu, shin masanin Allah kuwa zai yi zina? Sai shi Junaidu sai ya ce ba zai yi zina ba.
Ko da yake in halara tun azal ta kaddara zai yi zinan, to sai ya yi. Yawa, wato ai arifi ba masumi ba ne. Za ka iya samun bawan Allah, yardajjen Allah, waliyi ɗin, kuma ya yi sabo. Za a iya samun haka, sabon ko na zina ko makamancin haka. To shine ake tambaya, sai ya ce eh zai, domin wa kana amrullahi qadaran maqdura. Ai al'amarin Allah abun gwargwadawa ne kuma abun kawo wa lokacin afkuwa. In an kaddara za a yi, in lokacin ya zo ba makawa sai an yi. An gane? Yawwa. Ibn Ata'illah ya ce lausu ila, shi da shi aka tambaya, hal ya ta'allahu qalbul arifi bi ghairi llahi, shin zuciyar arifi za ta iya ratayuwa da abin da ba Allah ba? Arifi zai hararo abin da ba Allah ba? Sai ce da sai in ce a'a, wannan ba zai yiwu ba. Shi arifi masanin Allah ne. Amma a can da aka tambayi Junaidu, aka ce arifi zai iya zina? Ya ce i, zai iya yi, saboda al'amarin Allah an kaddara shi tun a azal. An gane? Ko za a gane manufarsu? Ya ce ammal af'alu fatajri wifqal mashi'a, su ayyuka suna gudanuwa ne gwargwadon yadda Allah ya so. Abin da Allah ya kaddara a azal shine yake wakana. Idan an ga yardajjen Allah, wali, bawan Allah ya yi sabo, shi wannan sabon ba ta waya ba ce ga bawan, cikar Allah ce, cika ce ga Allah. Amma nan ba ce aka yi bawa ya sabo ba, amma bawa ana ganin kaman ba zai sabo ba, ya wuce ya sabo, sai ya sabo. To saban Allah ga bawan Allah shi cikar Allah kenan. An gane? Ko dai za a gane? Za dai a gane. Saban Allah da bawa ya saba wa Allah, ga bawa yardaje, muna maimaitawa ne, cika ce ga Allah, na kasu ne ga bawa. Wai da Allah da Allah da bayi misali ne, dole sai an buga shi. Waye cikakke? Allah. Eh? To Allah ya kaddara bawa zai saba masa tun azal. To shi kuma bawa yana ganin shi yardajje ne, shi dole sai ya bi Allah, ba zai saba Allah ba. To idan ta bawan ta cika bai saba Allah ba, kuma shi Allah ya kaddara dole bawa zai saba wa Allah a azal, sai bawan ya dage ya ce shi ba fa zai saban ba. Allah ya ce sai ka saba, ya ce ba zai saban ba, sai kuma shi bawan bai saba ba. Kaga akwai na kaso Allah, ba ba haka ba? Ashe yiwuwar abu wanda Allah ya kaddara shi shine cika Allah. Ashe sako ga bayi su na kasu ne a gare su, amma kamala ce ga Allah, tunda daman ya rubuta za su. To tun da ya rubuta, ko da ha maza ha mata, ta Allah ce za ta cika, saboda shine kamili. Amma wannan ba wai ƙofa ta baya kuma bawa ya ce to ai daman an rubuta min zan yi sabo, barin yi sabon ba. Ta baka san azaliyar ba. Amma ita azaliya ta riga ta zartar da komai. In za ka saba dole sai ka saba din. In ka nemi gafara kuma a gafarta ma, kaga halara ta cika kenan. An gane?
Na'am.
Yawwa, su maganar waliyai sai ka nemi mawarwara. An gane ai? Yanzu kai tsaye in an ce ai idan bawa ya saba wa Allah cikar Allah ce, wani zai ce to alhamdulillah, bari mu daɗe tabbatar da Allah cikarsa mai ta sabo. To ba haka ake nufi ba. Ana nuna ma azaliyar lamari ne, tunda Allah ya kaddara za a yi, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Shi Islam yake so ya tada fassara maka al'amarin Allah a lissafai yake, yana da lokaci, in ya zo sai an yi, ba la mahala, ba makawa. An gane magana a nan guda biyu? Yawwa. To shine abin da yake cewa, yace fa kullu kamalin fi haqqil lahi yuqabiluhu naqasun fi haqqil abdi. Shine abin da ake nufi. Duk wata kamala a haƙƙin Allah, to zaka samu muƙabalin haka naqasu ne a haƙƙin bawa. Shine indal abdi minan naqais qadarun ma inda Allah minal kamalati. Duk abin da yake naqaisu ne, toye toye ne a gurin bawa, to a gurin Allah kuma wannan abin shine cika. Saboda yiwuwar abin da Allah ya kaddara za a yi, yiwuwar shi ce cikar, amma rashin yiwuwar ai ba a samu cika ba. Ko shugaban kasa ne ya ce a yi kaza, wani ƙaramin cikin mai ofis ya ce ba za a yi ba, to waye babba kenan?
Eh, kaga ƙaramin ne ya zama babba. Ai da yawa muna gani manya-manyan jagororin shugabanni daga shugabannin ƙasashe ko gwamnoni ma misali, su ce za a yi abu, ko shugaban jam'iyya ya ce ba za a yi ba. To waye babban kenan? Kaga kenan a zahiri wanda ya ce a yi a matsayinsa na babba, mu da shi mu ce shi ne babba, amma sai wani ƙaramin mai ofis ya ce ba za a yi ba. To yanzu a zahiri wa ya fi ƙarfi kenan? Ka gani? To da shugaban zai ce to dole sai kai, to kaga ya tabbatar da kujerarsa. Mun kawo shi ne da misalin zamani, ko ba haka ba? Ai da yawa muna ganin naƙa'isu na jagorori, su ce a yi kuma a ƙi, su ba da aiki, ku kuna ta ganin an muku aiki shekara da shekaru, sai a je ko share gurin ba a yi ba. To a nan kaga wanda aka ba aikin da ya ce ya yi, kuma aka je aka samu bai yi ba, kuma ba a hukunta shi ba a komai ba, to kaga ai rashin ya juya da mujiya, kaga ba girman kenan. Ashe ƙarfin ofis din na ƙaramin ya ma babba kenan a aikace. To a halar Allah ba haka ba ne. A halar Allah an ci shirya za ka yi abu, dole sai ka yi, saboda ta tabbatar da girmanta halar Allah. An gane karatun nan?
An gane.
Yawwa. Saboda haka duk lokacin da ya ga bawa ya samu naƙasu a halar Allah, to daman asaliya ta nuna za haka, kuma sai ta tabbatar da kamalarta. Littafi ne na arifai, magana ce ta arifai, tafsiri ne na arifai. An gane? To ai tun a Ruhul Adabi yana gaya ma wani baiti wanda ba sabo baitin ya ce kai ba. Ka san Allah, sanar da kai Allah za a yi ta cikin baitin. Yana cewa la tatakabbar ya aki, la tasuda, wala tura'i bal ilahaka sida, wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zummarin aw fi ta'atun nashab, ma'asiyatun turisu zillan khairu wa ta'atun turisu kibran sharru. Shine baitin da nake son kawo. Da ake nuna ma kakkai girman kai, kakkai riya, kakkai hasada. Shehul Islam sai yake so ya ma baje koli me yake kawo girman kai ne. Sai ce wal kibru, girman kai, imma bi ulumin, wal Allah dai ilimai ne, ilimai ne, ilimai ne. Mutum ya dinga sai mu waye sai ja da ni, kowa ja da ni, sai na kai shi ƙasa. To gashi to ai mutum ne zai ji kansa yana fusga, ya ji ma kaman ba kowa, kuma an karanta kafin ya karanta, an fahimta kafin ya fahimta, an yi gurin kafin ya yi, amma sai ya ce waye isa, kowa ya fito ya zo sai na karya da yaki. Daga ƙarshe sai ga mutum an karya shi. Shine wal kibru imma bi ulumin aw nasab, ko dangi, aw zummarin, ko wata jama'a, waye tara jama'a irin tamu, waye kaza, aw fi ta'atin, ko kuma wani aikin da'a, nasab ko dukiya. Shehul Islam ya ce to abin da ake nema, kakkai girman kai, ka kwantar da kai a halar Allah, kai ba kowa ba ne. Man tawada rafa'ahu Allah, wanda ya tawaru ya kaskantar da kai, Allah sai daga shi. Wa man takabbara wada'ahu Allah, wanda ya kiburu ya yi fankama ya ce ya isa ba kowa sai shi, to Allah sai ya wulaƙanta shi a gaban halitta, ya zo ya ɗuru ɗuru ba a san ma me za a yi ba. Duk muna ganin wannan, na fata an fahimta. To Shehul Islam sai ke so in nuna maka kai malam tsaya, ba yawan ibada ce take kawo Allah ya ce kai nasa ba ne. Ma'asiyatun turuzu zillan khairu, saban Allah da za ka yi ka ji zuciyarka ta karaya, ka saba Allah, kana Allah na tuba a cikin zuci, kana ta nadama, kana ta damuwa, to wannan saban Allah sai ya zame ma alkhairi. Wa ta'atun turisu kibaran sharru, biyayyar da za ta sa girman kai ta zama sharri. Wani ya yi saukar Qur'ani sauka 1000, Allah ya sa shi a wuta. Wani ya je ya sha giya, Allah ya sa shi a aljanna. Shine karatun. Wani ya yi saukar Qur'ani, za mu sake, ina fa sanan na faɗa, ba fa su baki ne ba, kuma ba wai ban san abin da na faɗa ba. Wani ya yi saukar Qur'ani 1000, ya yi raka'a 1000, ya yi azumin nafila 1000, ya yi aikin haji 1000, Allah ya sa shi a wuta. Wani ya sha giya kira 1000, ya yi zina sau 1000, Allah ya sa shi a aljanna. Ya dalili? Wancan da ya gama ibada kaf, nuna ya yi dole a karɓa, dole an sa shi a aljanna. Ana wa Allah dole? Sai Allah ya ce bai karɓa ba. In ya ce bai karɓa ba, ana wa Allah dole? Wani kuma da ya saɓan ya dinga da na sani, yana damuwa, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Sai Allah ya duba karayar wannan zuciya ya ce kai na gafarta ma. Dama Allah ne ya yi. Shi ne abin da ake so a ɗora mutum, ba wani abu da za ka yi fankama da shi. Waye ka walau kalakum, in aka zo aka yi ma dalla dalla, ya ce ka je wa Allah da sallah raka'a 1000, sai ya ce ka yi alwala, eh, Alwala nawa kai? Ce Allah na yi alwala sau 500 misali. Ce to biya ni ruwan alwala ɗaya. Sai ka biya ni ni'imar ruwan alwala ɗaya, naka ne ruwan, biya ni ruwan. Sai ce Allah raka'a nawa zai ce to ko raka'a tiriliyan za ka yi baka biya ni gwangwanin ruwan gwangwanin alwala ɗaya ba. Kaga sai mutum ya tsuru tsuru. To shine fassarar ma'asiyatun turusu zillan khairu ko wa ta'atun turusu kibaran sharru. Saban Allah da zai sa nadama da kareyar zuciya zai zama alhairi ga bawa fiye da ibadar da za ta sa girman kai da fankama sai ta zama sharri. Duk gashi nan muna ganin tana zama sharrin. Ashe yawan karatun da yawan ilimin in zai ja ma fankama da tsiya, takaitaccen karatun ya fi shi. An fahimci karatun? Yawa. To amma ko mutum zai ce to ai dama an ce sabo zai zama alheri ba, ba haka ake nufi ba, ce aka kaje kai ta sabo ba, ba haka ake nufi ba. Maganganun bayan Allah sai an warware ma. Ai nan nake gaya muku wani mai Hausa yana cewa shi fa da ya zo duniya ya riga uwarsa zuwa duniya. Ko ba mu kawo wannan karatun ba? Ai kalmar Hausa ce. Ya ce ya riga uwarsa zuwa duniya, aka rasa yadda za a warware wani magana, sai da aka tambaye shi, malam me kake nufi? Yaya za a yi a ce ka riga uwarka zuwa duniya? Aka yi tsit. Ya ce sanda aka haifo ni sai da aka daɗe tukuna aka ce uwa ta biyo, ka sa akwai mabiya. Ba ita ce uwa ba? In an haifi mutum ba wani abu wannan uwa yake cewa da ita da Hausa. To ba wai uwarsa mahaifiyar ba, mabiya yake nufi.
Na'am.
Eh? Kaga yare ne.
Na'am.
Yanzu jiya jiya na a cikin ɗalibai muke cewa ai akwai saƙon da ake ba Bahaushe kuma ya ɗauki alƙawari. Ba wani Bahaushe da ya ɗauki wani alƙawarin ya je cika shi. Kuma duk sanda aka ba Bahaushe wannan alƙawarin, wallahi sai ya karɓa.
Na'am.
Ga alƙawari zai ce zai isar kuma ba a isarwa, har yanzu bai isar ba.
Na'am.
Shine Bahaushe in ya je ya ziyarci guri, ko mace ko namiji, a ce ka gaida gida.
Gaskiya.
Sai ya ce gida ya ji. Da Allah in ya zo yana gaida shi? Har yanzu Bahaushe bai isar da wannan saƙon ba. Ka gaida gida. Kaga ai kalma ce, gida ya ji. Amma har yanzu bai ji ba. To haka yaren kowane masu fanni yake, ballantana fannin da ya fi kowanne tsada shine fannin sanin Allah da sallama wa Allah. Dan kan ji an ce ma'asiyatun turisu zillan khairu wa ta'atun turisu kibaran sharru. Saban Allah da bawa zai yi, saban ya sa masa karayar zuciya da nadama, to sai ya zama alhairi. Biyayyar da za ta zama fankama da izza sai ta zama sharri. Allah ya kare mu. Mun dawo cikin tafsirin. Yake cewa dukkanin wata naƙasu ta bayin Allah, to in ka duba ɗaya muƙabulin, kamala ce ta Allah. Domin abin da Allah ya ƙaddara a ya shi ne kamala. Shi ne abin da yake faɗa. Ma inda Allah min al-kamalati, ma ma'ana haza? Ma'ana haza annal kamalati kullal lillah, duk kamala ta Allah ce. Idan tasawi jami'i kamalati, idan Allah ya siffanta da dukkanin kamalarsa, lam yabqa lil abdi illa naqais, to shi ko bawa sai dai naƙasa kuma. In dai Allah ya cika, to bawa sai dai naƙasa. Bawa dama naƙasashe ne. Naqastu wa in sha al aminu taqallabat. Ko? Naqastu wa in sha al aminu taqallabat naqaisa amali kamalan fala naqasa. Shehul Islam yana ni tauyayye ne, amma idan annabi ya sa baki, in Allah ya so ya cika ni zama babba, sai in zama babba. Wani gurin zaka ji kuma yana faɗa a wannan haƙƙin Shehul Islami, yana cewa alaihi salatullahi summa salamu biyan naqasu ma'ama kuntu aina kamili. Shine baitin da muke so mu kawo a wani muƙaranin wannan karatu. Yace biyan naqasu ma'ama aita kuntu aina kamili, ni na tawaye in dai na ganna na cika, in dai na ga na cika to abu ya lalace. Wato ba in dai kaga kai ka cika baya kai, aiki ya lalace. Duk lokacin da ka ji mashi ke ni ne wa ya isa a fito, za a fito a hankali. Kaga ashe sufancin aka saki tuni, shi sa aka faɗa rami. Allah ba mu isa ba, kai ka isa. Daman kullum mu almajirai ne. Yawwa, an gane? Wa kullu naqasin fi haqqil abdi kamalun fi haqqillah. Shehul Islam da yake ta maimaita wannan dan fa riƙe yake maimaitawa. Duk wata naƙasu a haƙƙin bawa to kamala ce a haƙƙin Allah. Qaddara Allahu ala abdin salihin annahu yashrabul khamra. Allah ya kaddara tun azal bawa zai sha giya. To kuma sai bawan ya sha giya.
A kaddare ya sha giya, magana Allah ce ta cika, ba waje aka yi sha ba. Saboda akwai masu gurguwar fahimta a cikin maganganun Shehu Ibrahim, akwai masu gurguwar fahimta a cikin maganganun sufaye yan ciki wanda suke cewa a ciki suke. Ai irin waɗannan karatuttuka suke kalla wani lokaci mutum sai wa abin gurguwar fahimta, kansa ya juye ga kan mutane a ƙasa, ƙafafuwansu a sama, ƙafafuwansu a sama, farriquhuma, sai ya ƙafafuwan mutane a sama, kansu a ƙasa, kansu a ƙasa. Haza na kasun fi haƙƙihi. Idan bawa yayi sabo, ta nake zai zo fada ya ce a yafe masa. To ya dawo gurin Allah kenan, ya dawo gurin Allah. Shi ko Allah shine kamili. Innan na kasa fi haƙƙillah, abinda za a ce Allah tauyayye ne, Allah ko ba tauyayye bane. Abinda zai zama tawaya a haƙƙin Allah, Allah ya ce a yi abu, ya yi nufin abu, kuma wani bawa ya ce ba za a yi ba, to waye babba kenan? Haka kenan. Kun haka to babu irada kenan. Wai za wa ga ma arada Allah fa huwa al-kamalu fi haqqillah. Idan abin da Allah ya nufata ya afku, to wannan kamala ce. Wal kamalu fi haqqillah aula min al kamali fi haqqil abdi. Cikar kamalar Allah ita ce tafi fiye da cikar bawa. Wa hadha al farqu bayna al wali wal fasiqi. Wannan fa karatun da muke shine bambanci tsakanin wali na Allah da kuma fasiki. Fasiki zai je abin yana ganin cewar ai yayi, ai haka Allah ya kaddara, to ba haka ake nufi ba. Wannan fasikanci ne. Shi ko bawan Allah in haƙ alara ta kaddara tsotsayi ya ɗauka yayi, to ya san daman shi mai kuskure ne, sai ya nemi gafara a gurin Allah. Ba zai ce ya dogara da cewar ai yayi ne yana sane ba. Yi kana sane ka ce haka Allah ya kaddara ka, ai komai ya zama ɗaya, komai ma ya zama ɗaya, an kaddara komai, in ɗan wuta ɗan wuta ne, in ɗan aljanna ɗan aljanna ne, kawai bari ai komai duk ɗaya ne. To wannan fasikanci ne. In ku ka halatta ma abin, to abin zai zama kafirci. Allah ya kare mu. Kama ya ƙulil jiyali, kaman yanda Shehu Abdulkadir Jilani yake faɗa, Allah ya kare yadda gare shi. Ya kawo yake cewa Iblisul la'inu, shi Iblis tsinannen Allah, shedan kenan, lammamta na amina sujudi li Adama, lokacin da aka ce ya sujjada ga annabi Adamu, ai bai ba. Ba da zalika talaba min Allah tabaraka wa ta'ala an yatuba alai. Bayan nan kuma sai je yana cewa Allah ya gafarta masa, yana neman tuban Allah. Allah ka karɓi tubana, ban yi wa annabi Adamu sujjada ba, Allah ka karɓi tubana, ina neman tuba, ina neman kai mun afuwa. Wa qala, yake cewa inna hadha shay'un qad qadahu Allahu alai. Allah wannan fa abin tun azal kai ka hukunta zan yi. Kai ka hukunta. Kaga anan kaman yana nufin ya itiradi ne a halara Allah. Allah ai kai ka kaddara zan yi, ka karɓi tubana. Sai Allah ya ce da mala'iku, to kafin masa gafara ku tambaye shi. Aka sa mala'iku su tambaye shi hakikanin me ya hana shi. Sai yake tambayarsa shine in damtina ikmina sujudi nazarta awwalan anna haza ma arada Allah tabaraka wa ta'ala wa zahabta ma muradillahi aw imtanata bi dabi'atika. Lokacin da ka ƙin sujadan nan, ka ƙi ne a lokacin kana halaro kaddara Allah ce ta kaddara ba za ka yi ba, kake riyawa tun azal ka gano ne, ko ka halinka ne kai ka kirkira abin kawai da girman kanka da izza ka ce ba za ka yi ba. Allah ka halarto ka ƙi, gaibu ka gano ka ƙi, ko hassada ce da ƙiyayya ta sa ka ƙi? Sai aka tambaye shi wannan. Ina fata a fahimta. Wato mina sujud nazarta shine imtanatu bi tabi'ika wa ba'da zalika alimta, daga nan kuma sai ka gano an haza muradillah, wannan shine muradin Allah da halinka kai kuma daga baya ka gano muradin Allah. Kala, sai Iblis ya ce gaskiyar magana imtanatu taba'an, hasada ce ta sa naki tun farko, hasada ce ta sa naki da ɗabi'ata. Wa ba da zalika alimtu anna haza muradillah. To baya kuma sai na tafakkuri, to ai daman tun azal ashe ba a yi nufin in yi ba, amma a lokacin da na ƙi yin Ni zuciyata ce ta ɗauke ni, wato halina ne ya ɗauke ni na ƙin wani sujada. Min huna halaka. Ba ka gane ya halaka. Ai da yawa waɗanda za su yi saɓan, ai suna yi ne suna masu jin daɗin abin, irin ta Iblis kenan. To anan kaga ƙwanƙwashe ne a cikin wanda suke intisabi da irin wannan tafiya. Ai akwai waɗanda suke ganin komai daidai ne, komai ɗaya ne, kuma suna jin daɗi suke wani abin da karan kansu. To Allah bai yarda da barna ba. Gashi ko a azal haƙiƙa waye hukunta ta? Allah ne ya hukunta komai, amma bai yarda da ita ba. Shine ya hallaka nan. Law kana yara muradallah awwalan fanqada ma'a muradillah la yakunu al-amru ma'asiya. Da tun a azal ya kalli Allah a Allah, to Allah zai ce kuma ya beki. Da ya kalli Allah a Allah, ai ba zai ki ba. To da yayi kuma da tun azalin sai ce dama haka aka rubuta, to da ba zai sa zama sako ba, yaƙi. Walakin manirtakaba martakaba taba'an, daga yanzu da Iblis da ma duk wani wanda zai sabo, wanda ya sabo yake yin sabo taba'an da karan kansa, yana sane kirkiri abin yake. Wa ba da zalika ta'allala bil qada'i, bayan ya gama kuma sai zo ya ce ai Allah ne ma ya kaddara. Wannan karatun ai mai hadari ya ce wala yaqula ta ya dinin lahu. Kada dan adam ya ce ni sai san da Allah ya shirye ni, makaranta ma sai Allah san da Allah ya shirya, ai Allah shine mai shiriya, in yi zo shi duk an yarda da wannan tauhidin. Amma zaka iya zuwa titin da motoci suke kwaɗa uban gudu ba birki, ka rintsa yadda ka ce ni ba zan tsaya ba, ba zan duba ba, abin da Allah ya duk ɗaya ne. Za a yi ɗaya kuwa. Ta nake sai ka duba gabas da yamma, kudu da arewa. A nan wa yake da ikon kansa a zahiri? Kai ne. To a ibadan ma da kai aka ba dama, kakka zo kai barna kana sane ka ce ai Allah ne ya kaddara, ai wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi. To ba ma haka karatun yake ba. Misali mun karanta wannan a cikin suratul An'am. Kai ake so ka yi kanka control, an baka control da kanka, kada ka kin abu ka ce Allah ne. Amma kuma idan kai abun kuma waye a hakika abun kuma to tsakanin baina baina ne, an gane ai. Ka yi iya bakin ƙoƙari da ikonka, in yayi daman an yi. Ka yi ta ƙoƙari da karan kanka, in yake yiwa sai ce to daman tun azal bai yiwu ba. Wa yanzu Allah ya ga dama sai baka wato koshi har abada, kai ta baka jin kishirwa, baka jin yunwa. A Allah yana da ikon haka ko? Amma dan Allah yana zaune, in yunwa ta yunwa sai su ce ke mai abinci ka nan, kaga sai a kira ta, kaga ya aiki kenan. To saboda haka kada mutum ya zo yana sabo ya ce ai Allah ne ya kaddara, ai da Allah ya so da bai yi barna ba. A'a, ka yi ƙoƙari da karan kanka, akwai taimakon Allah ciki, kuma akwai kaddara Allah a azal. Duk fa abin da Shehul Islam yake kawo wannan, kun san dalili? Wa kana amrullahi qadaran maqdura, akan auren Sayyida Zainab ba.
Na'am.
Al'amarin nan fa tuntuna fa an yi shi a azal.
Na'am.
Shine abin da Shehul Islam yake ƙarin bayani akai. Min huna halaka, law kana yara muradallah awwalan fan qada ma'a muradillah la yakunu al-amru ma'asiya fi haqqi, walakin man irtakaba martakaba taba'an wa ba'da zalika ta'allala bil qada'i wal qadari fa hadha la yujdi shay'an. Wannan mutum ba zai samu gafara komai ba, ko kuwa ba zai samu a daga masa kafa ba, ya ce bayan ya gama da saninsa kuma ya dawo ya ce ai haka Allah yi. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. A cikin sai auren Sayyida Zainab muke a gidan manzon Allah ko? Haka ne ko?
Na'am.
Ma kana ala nabi min harajin, ai aya ce. Annabi fa bai yi laifi ba Allah, tsakanin Allah da manzon Allah garau. Kada ma annabi ya kalli wani abu, ma'ana annabi kakka damu, daidai kai. Eh? Ya Rasulullahi karka damu, inji Allah. Wannan al'amari daidai ne, daidai ne. Ma kana ala nabi min harajin. Annabi kai shiga cikin wani kuncin kallon jahilai munafikai, ba ruwanka ya Rasulullahi, ci gaba da lamarinka ya Rasulullahi, sha zaman ka lafiya. Min harajin, baka da wani kunci ya Rasulullah. Fi ma faradallahu la, cikin abin da Allah ya ce yayi, Allah ne ya ce yayi, in kuma Allah za a tuma sai a tuma a halaka. La tattahiman ilahana fatukhzala. Sunnatullah, dama haka sunnar Allah take, ya kawo wani abu ya ɗora cikin halittu, Wanda zai faɗi ya faɗi, wanda Allah zai shirye da shi shiryar da shi. Allah shiryar da mu.
Amin.
Fil ladina khalaw min qabl, a cikin waɗanda suka gabata kafin kai. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Al'amarin Allah tintina an gwada shi, an hukunta, an buga stamfi, an gama. Auren Sayyida Zainab da Sayyidina Rasulullahi an gama tun azal. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce waɗannan annabawan haka suka yi, duk mun dora musu irin wannan. Allazina yuballiguna risalatillahi, shine ayar gaba. Su ne annabawan da suke isar da saƙon Allah, wa yakhshawnahu, suke jin tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah. To balantana kuma manzon Allah akashallah, wato mafi tsoro a cikin halittar Allah. La yakhshawna maqalatan nasi, haka annabawan farko suka zama ba sa jin tsoron gutsuru tsoma, sunan abin kenan ko, ba sa jin tsoron gutsuru tsoma ta mutane. Ya Rasulullahi, ballantana kai. Wa adalu khalqillahi, adalu khalqi wa menene, wa fadalu khalqillahi adalu khalqihi minan nas asqabul minan nas ajau wa faqad kana khairul khalqi fakaman mafakaman wa za haibatin wal mashu fihi taqallu wa zahara launin ada ajal aini tazari bi aini ma inda khamila tartau wa anjalu ainin adaba shafaru wasi'un jabinu rasulullahi wal huqa wasau azajwa kana wajhu da mudawwarun waliyatu kasan wa sadrun wasau faqad kana khairul khalqi fakhaman mafakhaman. Shine wa azamu khalqillahi adalu khalqi minan nas askha bal minan nas ashjau. To annabawa masu tsoron Allah ne, ballantana manzan Allah. Allazina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Ba sa jin tsoron kowa sai Allah, ba sa jin tsoron maganganun mutane. Fi ma ahallallahu lahu wa kafa billahi hasiba. Allah shine isasshen mai kariya ga manzan Allah. Allah shine isasshen mai kariya ga manzan Allah. Shine ma'anar wa kafa billahi hasiba, shine Allahu kafa hafizan li a'mali khalqi. Allah shine isasshen mai kiyayewa ga ayyukan bayinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata munafukai wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri matar ɗansa ta tabanni. Allah ya ƙaryata. Daga nan ma Allah ya ruguje tabannin gaba ɗaya. An ma tashi daga tabannin, aka ruguje tabannin ma gaba ɗaya. Saboda annabi ake so wai ai warara gefe. Allah ce to mun bata ma abin. Fakazzabahum albatta albatta, Allah ya ƙaryata su albattata kaf gaba ɗaya. An daina ma tabannin daga yanzu. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Daga yanzu ma ku sani annabi Muhammadu ba baban kowa ba ne a cikin sahabbai. Rijalu a nan ana nufin baligai, saboda ƴaƴan manzan Allah ba su balaga ba. Saboda wannan karatun ya ɗau wani mai gurguwar fahimta. Ka san shi karatu da yawa in ba gurin malamai mutum ya je ba, ko Allah yau mutum muwafaka ga yanda nasi yake da ma'anarsa, wani sai ya kalli doron abun. Anan na baku labari, akwai wani hadisi na Sayyidina Rasulullah wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaita hadisin a ɓangaren kitabu dahara, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manista jamara falyutir, wanda duk zai istijmari falyutir, to yayi wutiri.
sallallahu alaihi wasallam
Abinda hadisi yake nufi, wanda duk zai tsarkin hoge ya tsane sau ɗaya, ya tsane sau biyu, ya tsane sau uku. Wanda duk zai istijmari tsarkin hoge to yayi sau mara ko ɗaya ko nawa ko uku ko nawa ko biyar, shine falyutir. Domin wutiri ba uku ne kawai wutiri ba, ɗaya wutiri ce mara sunanta da Hausa, uku wutiri, biyar, bakwai, har tara, har da sauran makamacin irin wannan. Bawan Allah yana karanta wannan hadisi, ba gurin malamai ya je ba. Manista jamara falyutir, wanda duk ya ɗaukin hoge to ya yi wutiri. Kawai bawanka ko bawan Allah ko duk sanda ya je tsarkin hoge kawai sai ya tashi ya raka ɗaya. Duk sanda ya tsarkin hoge sai ya tashi ba alwala ba komai, sai ya yi raka ɗaya cikakkiya. Sake tambayar sa, ya aka yi da ka je kama ruwa Kuma ka zo kai sallah ba alwala, sai ce ha gashi nan a nassin hadisi manzo Allah ne ya ce wa manista jamara falyutir, wanda duk yayi istijmari yayi wutiri. Kaga wannan fahimtar sa ce, zallar karatu ya kalla ba ma'ana. An gane? Wani ma an ce ai karatu na Ahalari da ya karanta wata kurahu salatu fi sarawili illa iza kana fawqa shay'un, an karanta sallah a cikin dogon wando. Sai an karanta sallah a cikin dogon wando. Haka ya gani a rubutun Hausa, irin translation ɗin da ake littattafai, sallar tafai irin musamman yan kananu littattafai haka ana fasara da Hausa, kamar Ahalari, kamar Arba'un Hadisi, ai kuma su fasara Hausa. To wani Ahalarin fasara Hausa ya sayo a kasuwa zai zama malam, sai ko ya zama malam malam malum malin ya zama. Sai ga an rubuta makaruhi ne a yi sallah a cikin dogon wando. To gogon naka duk sanda ya zo zai shiga masallaci za a yi sallah, sai ga ya ce sai ce wannan sa, sai cire wandonsa. Ita mai dalili? Sai ita ai ya karanta ne a cikin littafi ba a sallah a cikin dogon wando. To ai kaga sai da sai ya ce illa iza kana fawqaha shay'un wa man tanaja sawbuhu wa lam yajid sawban ghayru wa lam yakun indahu mal musa ta gasul wa kaba khuruj al waqti salla bi najasati wala hilu takiru salati li adami taharati wa man fa'ala dhalika faqad asa rabbahu wa man lam yajid bihi ma wa man lam yajid ma yasru biha auratahu salla uryana, salla uryana. To anan wani ya duba an ce ma kana Muhammadu aba adimir jalikum, shine ya ɗauke na ko? Ai manzo Allah ba baban kowa bane, ana ma nufin sahabban annabi. Rijalu ashabu rasulullahi, wannan rijalu din. Sai wani ya ce to wannan nasi ya nuna annabi ba shi da ɗa namiji. To ina kabar Alqasim, ina kabar Sayyidina Ibrahim, ina kabar Abdullah mai suna Tayyib, mai suna Tahir? Yace gashi Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ai sahabbai yake nufi. To manzo Allah ba baban kowa bane daga sahabbai, ballantana Zaidu. Kazabtum, kun yi ƙarya cewa anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad tazawwaja zawjata ibni, ya auri matar ɗansa. Inna Muhammadan lam yakun aban li ahadin min rijalikum. Manzo Allah ba baban kowa bane. Akwai balaga Qur'ani anan, mun yi bayanin ta, amma lokaci yayi za a sake yi. Yanzu ka san Bahaushe ya ce maka dole a ce da mijin iya, dole a ce da mijin iya baba. To banda manzon Allah. Manzon Allah ba babanka bane. Shi manzon Allah ba baban kowa bane, amma kuma matan annabi iyayen kowa ne.
Na'am.
Hikimar da ta kunso ciki, matan annabi haramun ne a aure su saboda iyaye ne. Wa zai auri uwarsa? Babu. To idan kuma aka ce manzon Allah baban kowa ne, wa zai auri 'yar ɗansa? Babu. To kaga da sai da Hafsa za ta zama gidan annabi ba, sai da Aisha da sauran duk mata, tunda annabi baban kowane namiji ne. To sai ka ce ba baban kowa bane. An gane ko?
Na'am.
Yawwa, shine karatun. Ai karatun ya fito.
Ya fito.
Shehul Islami wasu Sa'adatul Anami yace inna Muhammadan lam yakun aban li ahadin min rijalikum, walakin sai dai shi manzon Allah, inji Allah, Rasulullah, manzon Allah ne, wa katiman nabiyina, cikamakin manzanni, cikamakin annabawa. Kaji wata balaga ta Alqur'ani, ba ta aka yi wa katimin rasul ba, da ta aka yi wa katimin rasul, ko wa katimul mursalin, ko mursalina, ko rusul, ko jam'il muzakkar salim, ko jam'il takasir.
Na'am.
Da ta aka yi katimin rasul ne, to da anan gaba sai a sa rai ko za a samu annabi.
Na'am.
Saboda dama ai sai an kai matsayin annabta sannan ake ƙara girma da daraja a zama mursali ko?
Na'am.
To da can aka yi manzan Allah cikamakin manzanni ne, katimin rusul, da haka Qur'ani ya faɗa. To da nan gaba sai a dinga samun waɗanda za su yi da'awar su annabawa ne, a samu annabi kaza, annabi kaza. Idan an tambaya sai a ce ai shi Daman Alƙur'ani ciyaye cikamakin manzanni ne. A tunda annabawa aka cika sa ba wani, tunda manzanni aka cika sa, ai a iya samun annabawa ƙarshen zamani ko?
Na'am.
To sai Allah ya ce ta ƙaramin matsayin.
Na'am.
An rufe ma ƙaramin matsayin, ballantana a je wancan. Annabin ma babu, ballantana sai an samu annabi dama ake samun mursali. Shine abin da Alƙur'ani ya kawo. Wala yakunu lahu ibnun rajulun, manzan Allah ba shi da ɗa namiji wanda zai wanzu babba. Muhammadun haza ismuhu, wannan suna Muhammadu shine sunan manzan Allah. Allah yana girmama wannan suna na Muhammadu, baya kiransa ya Muhammadu kamar yadda yake kiran sauran annabawa da sunansa, da sunansu. Allah yana kiran annabawa, kowane annabi Allah yana kira shi da sunansa. An gane?
Na'am.
Yana ba da labari akan abin da suka faɗa a cikin nassin Alƙur'ani da zallar sunansu. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ji na ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Dawudu, duk muna cikin tafsirin ne.
Na'am.
Duk Shehul Islam ya kawo nan. Ya Isa, haka dai muke ta karantawa cikin Alƙur'ani. Amma a cikin Alƙur'ani kaf babu ya Muhammadu ko ya Ahmadu. An gane yayi? Eh, babu wannan. Inna ma naqra'u ya ayyuhar rasul.
Na'am.
Abinda muke samu ya ayyuhar rasul, sai an ce ranka ya daɗe, ya mai daraja, ya mai girma, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhar rasul, shine ya ayyuhan nabiyyu. Na'am, Allah ya ambaci sunan Muhammad ƙarara a cikin Alƙur'ani saboda a bambanta shi Alƙur'anin na manzan Allah ne. Da ba a ambaci sunansa ƙarara ba, daga bayan cewa wani zai ce shi aka sako Ƙur'anin. To amma Allah ya ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Law lam yadhkur ismahu, da bai ambaci sunansa ba sarihan, ma aramna hadha rasula, da ba za mu san manzan da aka saukarwa ba, wa hadha nabiyya, ba san annabin da aka saukarwa ba, allazi ya'anil qur'an, wanda alqur'ani yake nufin shi aka saukarwa shi. Fa qala, sai Allah ya ce Muhammadu Rasulullah. Allah ya faɗa haka cikin Qur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah khataman nabiyyin. Zakara ismahu, Allah ya ambaci sunan manzo Allah ne lina alama hadha rasul, dan mu san wannan manzo masmuhu, yaya sunansa. Walakin kullama zakara ismahu, sai dai duk lokacin da Allah ya ambaci sunan manzo Allah, la budda an yuqrina ismahu bi risalatin, ba makawa sai Allah ya gwama sunan manzon Allah da wannan risala, wa sifatin, da wasu sufofi, tumayyizuhu, da za su bambance manzon Allah min gairihi, da wani sa, min al-anbiya, daga annabawa. Muhammadun ismuhu, su annabi Muhammadu sunan manzon Allah ne. Muhammadu, annabi Muhammadu, bin rafa'i, da rafa, wa tanwinin, da tanwini, Muhammadun, wato da rafa da tanwini. Haza ismu, shine sunansa. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, Muhammadu Rasulullah, wa ma Muhammadun illa rasulun, har zuwa ƙarshen aya. Huwa ismuhu, shine sunansa, Muhammadun bi rafa'i wa tanwini, ma'arifatu ismihi, ita ce ma'arifa ta sunansa. Min sharɗil imani, sanin sunan manzan Allah yana daga sharɗin imani. Duk wanda ya zo duniya zai shiga musulunci sai an gaya masa sunan annabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, da sunan annabi ake shiga cikin musulunci. Sai an sanar da ɗan adam haka, sharaɗi ne na imani. Shine ja'alahu maqrunan fil azani ma asmihi kazaka fil imani. Kamar yadda mai Ibn Rushd yake faɗa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La budda lil muslimi an ya alama, ba makawa ga wani musulmi an yi alamasma Muhammadin, ya san sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma ismu abihi aw jaddihi fala, amma cewa dole sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad bin Abdullah rasulullah, ba lalle sai ka sa da Abdullahi ba. Ba wajabci a cikin sanin sunan Abdullahi, ballantana Abdul Muttalib. An gane? La yushradu an ya'rifa al insanu annahu Muhammad bin Abdullah, ba sharadanta mutum cewa sai ya ce Muhammad dan Abdullahi, wala siyama ibn Abdul Muttalib, ba ma ballantana sai ka ce Abdullahi dan Abdul Muttalib. Bal ya kafi mujarrad da ma'rifati ismi Muhammadin, bari dai kawai ya isa kadai sanin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa Muhammadun wa Mahamudun laysa wahidan, sunan manzo Allah Muhammadu, sunansa Mahamudu. To me bambanci tsakanin Muhammadu da Mahamudu? Da Muhammadu da Mahamudu ba iri ɗaya ba ne a ma'anar Larabci. Abinda ake nufi Mahamudu, abinda ake kira da Mahamudu, man amila, wanda ya aikata ma yuhmadu alaihi, wanda za a gode. Abin kai aikata abin da za a gode wa, sunanka Mahamudu.
Ko da baka ƙara yi ba, sunanka Mahmud. Amma Muhammadu wanda ya dawwama har abada, aikin alhairi ya babu kaico a cikin aikinsa, to sunan manzon Allah kenan. Nan aka ɗauka. An gane ai. Manista marra fi hadha, wanda ya tabbata cikin haka, kullu Muhammadin Mahamudun, duk wani Muhammadu Mahamudu ne, wa laisa kullu Muhammadin Muhammadan, amma ba kowane Muhammadu ne Muhammadu ba. Duk Muhammadu Mahamudu ne, amma ba kowane Mahamudu ne Muhammadu ba. An gane? Yawwa. Illa iza kana Muhammadu Muhammadun, sai dai in ta aka yi Muhammadu Muhammadu, Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala garba. Muhammadun hadha sammahu bihi jaddu. Wai waye sa manzo Allah wannan sunan ne? Kakan manzan Allah ne ya sa masa. Bayan an haifi manzo Allah, Abdul Muttalib yana dawowa aka ci an yayi wace sunansa Muhammadu. Aka ce abun mamaki, ya Abdul Muttalib, ya Abul Harisi, ya ka sanya wannan jika naka Muhammadu? Akwai a cikin kakannin kakanninku ne? Ya ce a'a. To me yasa yake so nake a dinga gode masa farko da ƙarshe? Ya canka. Ahlan bi yawmi summi Muhammadan khairasmi ramzan lima'an al-ismi min jaddihi liyanjali bihamdi lawalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al-karim al-mufdali. To haka Abdul Muttalib ya sa manzan Allah suna, sai ya ce dan a gode masa, kuma ana gode masa. Ya canka kuma Allah tun azal dama sunan kenan. Kai, Allah da gwaninta yake. Tun azal sunan kenan a cikin littattafai. Shi Abdul Muttalib ba karatu ya ba, dan ka san aikin na Allah ne, ba karantawa ya ba, ba sani yayi a cikin Attaura ko Injila ba, amma kawai sai aka riya ce suna sa masa Muhammadu. Ai sai da Amina ma an gaya mata haka. Aka sa manzo Allah suna Muhammadu, masoyin nan namu. Muhammadu khairul khalqi la tasani min malak, shine fiyayyar halitta, kakkace min har mala'ika, har mala'iku duka, har mala'ika. Tafa'ulan yace ina fatan alhairi ne. Kaga nan kyakkyawan suna ya tabbata, saboda farko da ƙarshe su yabe shi. Yan uwa, muna cikin wannan bayani na sunan Sayyidina Rasulullahi, kuma ga lokaci yayi mana, za mu tsaya a nan. Saboda haka sati mai zuwa Talata, in Allah yadda, za mu ci gaba da bayani a cikin sunan nan na Sayyidina Rasulullahi, tunda mun zo ayar ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Amma dai mu sani jagoran nan namu masoyin manzan Allah ne, shine Shehu Ibrahim. Masoyin wannan suna ne. Shehu yana da 'ya'ya 77, mazan cikinsu sai da na lissafa sun kai wajen mazaje 26. Mazaje 26, amma gaba ɗayansu sunayen Muhammadu ne da su. Gaba ɗayansu sunayen Muhammadu ne da su. An gane ai. A shekara ta 1961, Shehu radiyallahu ta'ala ya bayan 'ya'yansa sun haddace Alkur'ani suna ƙananu, sai di Muhammadu Lamin, to da zai je Alƙahira sai ya tafi da guda takwas. Da ya tafi da guda takwas don su je su digirrika na harkar addini, don su taimaka wa addinin Musulunci. Da ya kai su jami'ar Azhar, jaridar Misir sai da ta dinga bugawa, wadda aka buga ta a ranar 17 ga irin wannan wata, 17 ga watan March, shekara ta 1961. Jarida ce ta magana ga wani za'imi Ifriqiya malami ya zo da 'ya'yansa guda takwas, amma mamaki duk sunansu Muhammad, Muhammad, Muhammad. Aka dinga tambaye su, wannan ya ce sunansa Muhammadu Laminu, wannan Muhammadu Mayi, wannan Muhammadu Muntaka, wannan Muhammadu Murtaba. Sai ya ce akwai ragowar ma suna zuwa, su 15 ne suka samu hadda Qur'ani, duk zan kawo muku su. To wannan soyayya ce. A gidan Shehu Ibrahim dama ya ce shi wato sunan manzan Allah wa asma'uhu a alamu ashkasi ildati wa mahama tarani far rasulu damiru. Sunayen manzan Allah shine title din sunan ƴaƴana. A cikin ƴaƴan Shehu Ibrahim babu wanda ba Muhammadu ba, ba wanda ba Muhammadu ba. Akwai Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Abdullahi guda biyu. Akwai Muhammadu, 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 Muhammadu kurin, Muhammadu, Muhammadu kurin, sai da na lissafa guda 20. Akwai Ahmad, Ahmad guda biyu. An gane ai. Akwai ainihin Muhammad Abdulmalik a ciki. Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Kai zaka ji da yawa wasu sa su ba tarihin Shehu ce kai saboda soyayyar Shehu Ibrahim da 'ya'yansa maza, sai ka ji an sa Muhammadu ma a sa masa mace, wai mata ma Muhammadawa ne, kamar Muhammadu Zainab. To ba abin ba haka yake ba. Abin da yake faruwa, shi Shehu yana da wani irin tsari.
Wato kamar dajiya muke kenan da maulidi. In matarsa tana da ko tana da ciki zai yi tafiya. Idan zai tafiya sai ya kira sai dai Ali Sisi, zan yi tafiya, ga matata nan ta kusan haihuwa, kaza za ta haifa, a sa masa suna kaza, kaza za ta haifa, a sa masa suna kaza. To sai Muhammadawan suka yi yawa, to sai a dinga kiran Muhammadu da sunan mahaifiyarsa. Kamar mun dan Zainabu sai a ce Muhammadu Zainab.
Na'am.
Ai anan mun yi wani bako yake cewa ai hatta matan ma sunansa Muhammada. A'a, Muhammadu Zainab ana nufin Muhammadu na Zainabu, Muhammadu na ɗakin Zainabu.
Na'am.
Shine abin da ake nufi Muhammadu Zainab. An gane ai?
Na'am.
Akwai dan uwan Shehu ma iyayensa Muhammadu Zainab, wani mai ilimi ne faiki da ya ja daga, amma da ƙarshe da ya sallama Shehu.
Na'am.
Har ma yabo kuma ya koma yana Shehu. Ka san shi Shehu radiyallahu ta'ala yana daga cikin ƙananan ƴaƴa na Shehu Abdullahi, domin babban yayan Shehu Sayyidi Muhammad wanda muke ba tarihinsa ɗin nan akan fara tafsirin Shehu Ibrahim da ya je yana yi. Ai shi a haifa ma ya haifi Shehu, a haifa ya haifi Shehu, kuma sai da ya ja da Shehu ya bayyana yana ganin bai yadda ba, da ya ga littafin Shehu Gibrima shi Muhammadu Halifa, sai yake cewa ai da mai wannan littafin ne ya da'awa irin wannan taka sai da sai musallama. To daga ƙarshe kuma sai ga Shehu Gibrima kuma shi kuma to haka dai al'amura suke. Yan uwa, lokaci ya riga yayi. Sati mai zuwa zamu shiga cikin wannan magana ta sunan Muhammadu Rasulullah. Amma akwai hadisai wanda zamu ba da ɗanɗano cewa duk gidan da Muhammadu yake albarka ce take shiga. Duk mutumin da yake da suna Muhammadu a ran kiyama, kamar yadda alƙali iyar zai kawo mana nan gaba, a filin kiyama za a ce ina mai suna Muhammadu, sai in ce gani.
Na'am.
Ko kuwa?
Gaskiya.
Sai a ce to tafi aljanna tun ma kafin a fara komai.
Alhamdulillah.
Yi gaba. Kaga Muhammadu nake.
Na'am.
Eh, to anan shine da karatun ca nake za a zo daidai gurin.
Na'am.
To ban sani ba ko ba zan kai rana ta yau ba. Ko ba haka ba? Ai tana la ne za a sai ta balatan tasiril sabaha wai za asbahata balatan tasiril masa'a wa khudh min siyatika. Tunda sunan Muhammad ɗinnan Muhammadul Amin, kuma abin mamaki a cikin 'yan shehu ɗin nan da suka haddace Alkur'ani a wannan da tafiya da aka yi a 1961, shugaban jami'ar sai da yawa 'yan Shehu Ibrahim interview, da yawa 'yan Shehu Ibrahim interview, Muhammadu Lamin ya riƙe. Ya ce da Muhammadu Lamin, karanta min Qur'ani. Sai Muhammadu Shehu Baba Lamin kenan.
Na'am.
Sai ya ce me kake son karanta? Ya ce karanta suratul Baqara kawai, sai ya barke da tilawa.
Na'am.
Sai nace kaga sunana ne Muhammadu Amin.
Na'am. Na'am.
An fahimta ai?
Na'am.
Alaham sunan nan na sayyidina Rasulullahi. Yanzu abin mamaki, sunan da bashi da wata ma'ana, ga sunan annabi ka je ka ɗauko sunan da babu ma'ana dan an kera ma wani larabci. To Allah ya bar mu cikin lamarin manzo Allah.
Amin.
Gidan Shehul Islamu duk Muhammadawa ka sa, yayin da wasu waɗanda suke tahaddudi da su, wasu a gidansu ba Muhammadawa amma da yawa.
Gaskiya ne.
Ai ta bugawa, ai ta bugawa, ka rasa Muhammadawa. To ina soyayya? Ai soyayya ce take sawa ka sa sunan abin da kake so. Ko ba ma gani a yan siyasa suna sawa ƴaƴansu sunan iyayen gidansu na yan siyasa? Ko ba sa sawa? Me yasa? Soyayya su ce. To soyayya masoyin mu manzan Allah Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala garwa. Yan uwa, dole mu tsaya anan. Mai kallo na, ga lambar waya nan, idan kana so ka bani shawara ko in baka ko wani abu makamancin haka. Muna yi muku godiya masoya. Yan uwa, muna yi fa masoya godiya.
Na'am.
Yan zawiya, a yau masoya godiya. Abubuwan da muke samun sakonninsu ta kala-kala saƙonni tsakaninmu da su, sai mu ce Allah ya saka musu da alhairi.
Amin.
Yau ba sai mun kama sunan wane ya ci kaza ba, wane ya yi kaza ba, kai ka san kayi, Allah ya saka ma da alhairi.
Amin.
Muna godiya. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.